Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Littafin Alƙawarina, kashi na 9. Alhajin ya dubi 'yan sandan daga sama har ƙasa, sannan ya dube mu ɗaya bayan ɗaya, ya yi musu nuni da inda mahaifiyata take tsaye, ya ce ga wadda za ku tafi. Kuma ina so ku kulle min ita har zuwa ranar da za su bani kuɗina. Tun kafin ya ƙarasa maganar, ƙanwata Nabila da take tsaye sai famar kuka take ta tafi da sauri ta durƙusa a gaban Alhajin. Ta fara roƙonsa tana yi mar magiya da cewa, don Allah Alhaji ka ji tausayinmu, ka taimaka mana, kar ka bari su tafi da mahaifiyata su kulle ta, ina so ni su tafi da ni su kulle ni a madadin mahaifiyar tamu. Lokaci guda ta sake fashewa da kuka mai ban tausayi. Alhajin ya kuma duban ƙanwar tawa ya yi dariya wadda ta yi matuƙar ɓata min rai, ya ce da ita, haba 'yan mata, ai ba ke ce kika karɓi hayar gidan a gurina ba, don haka ba abin da ya dame ni da ke kuma babu abin da zai sa na karɓi wani mutum a madadinta. Don haka ku je ku nemo kuɗin hayata ku kawo min sannan na sa a sake muku mahaifiya. Idan kuma kun gagara kawowa to ba damuwa ta bace don ta yi shekaru 100 a tsare. Mun ɗau lokaci mai tsawo muna kuka kafin daga baya mahaifiyar tamu ta ce da mu, kar ku damu, ku rabu da shi kawai ku bar su su je su kulle ni. Kai kuma ina umartar ka ka riƙe ƙanwarka Nabila da amana, ban so ka yi nesa da ita, don ka ga ita mace ce. Na dubi mahaifiyar tamu na ce, insha Allahu zan kula da ita, kuma ni ma yanzu zan je na shiga neman kuɗin da za mu ba su su sake ki. Don wallahi Umma ba za ki kwana a kulle ba, na faɗa da ƙarfi a lokacin da na ga 'yan sanda sun sa mahaifiyar tamu a gaba sun nufi cikin mota da ita. Ƙanwata Nabila ta dube ni ta ce, gaskiya yaya ba zan iya zama ina gani a tafi da mahaifiyarmu a kulle ta ita kaɗai ba, don haka zan bi ta nima a rufe mu tare. Lokaci guda ita ma ta nufi gun da motar 'yan sandan take ta hau. Tana gama hawa sai 'yan sandan suka ja motarsu suka yi gaba da su, suka bar ni a gun a tsaye. Ina tsaye kaina yana kallon ƙasa har na tsawon lokaci, sannan na ɗago na ga gurin ba kowa duk an watse. Na yi sauri na juya domin na tafi na fara neman kuɗin da za mu biya mutumin. Juyawa ta ke da wuya na ganta a tsaye a jingine a jikin motarta tana kallo na. Fuskarta sai ƙyalli take da walwali saboda tsabar kyanta. A da na ɗauka aljana ce ta buɗe min ido, sai da na duba ƙafarta na ga ba kofato na yadda mutunci. Fara ce mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Na ɗan yi tiris na dakata sannan na ƙura mata ido na ɗan wani lokaci muka yi kallon kallo ni da ita. Na dube ta sosai tun daga ƙasa har sama, kayan da ke jikinta duka iri ɗaya ne, ma'ana tun daga takalmin da ke ƙafarta da ma kayan da ke sanye a jikinta da jakarta iri ɗaya ne, kai har ma da motar da take jingine a jikinta. Na dube ta a karo na biyu na ɗan kawar da kaina sannan na juya domin na bar gurin na je na nemo kuɗaɗen da za mu biya a sakar min da mamata. Tun kafin na fara tafiya na ji sassanyar muryarta tana yi min magana da cewa in dakata. Lokaci guda na tsaya, duk da cewar ban san menene dalilinta na tsayar da ni ba a irin wannan lokacin da muke cikin tsaka mai wuya ni da mahaifiyata da kuma ƙanwata na rashin kuɗi. Sannan a hankali ta tako tana tafiya kamar wata ɗawisu, a haka har ta ƙaraso inda nake a tsaye. Ta dube ni na ɗan lokaci sannan ta fara yi min magana da daddaɗar muryarta mai kamar ana busa sarewa ta ce da ni, mai yake faruwa ne a tsakaninku da wannan mutumin da kuma 'yan sanda, domin na zo na ji yana ta yi muku wasu maganganu. Na dube ta sannan na ɗan yi wani fatalwar murmushi na kawar da kaina na ce da ita, babu abin da yake faruwa Hajiya. Duk kuwa da cewar amsar da na bata bata samu karɓuwa a gare ta ba. Ta dube ni ta ɗan yi murmushi ta ce, haba malam, ban gane ba abin da yake faruwa ba. Bayan tun ɗazu ina gurin lokacin da abin da yake faruwa. Kawai dai na tambaye ka ne don ka min cikakken bayani akan faruwar al'amarin, domin ba na wajen aka fara. Kawai dai zuwa na yi na ga kana ta roƙar wannan mutumin shi kuma ya ƙi sauraron ku, har ma na ga 'yan sanda sun tafi da wasu.
Na dube ta har cikin ƙwayar idanunta sannan na fara zayyana mata abin da yake faruwa tun daga farko har ƙarshe. Sannan na ƙara da cewa shi ne ya sa yanzu zan shiga gari domin neman kuɗin da zan kawo mai wannan gidan domin ya sa a sakar min da mahaifiyata da ƙanwata da ya sa aka tafi da su aka rufe. Ka san gidan shi Alhajin? Na ji ta tambaye ni a taƙaice. Eh, na ce ina kallon ta. To zo mu tafi ka kai ni gidansa, na ji ta faɗa lokacin da ta fara tafiya ta nufi inda motar ta take. Cikin sauri na ƙarasa nima sannan na kama ƙofar motar na buɗe na shiga na zauna, sannan ta ja motar muka tafi. Ina mata kwatancen layin da gidan Alhajin yake. Ta dube ni ta yi murmushi a lokacin da take ƙoƙarin shan wata kwana ta ce da ni, har yanzu kuma ban ji sunan malamin ba. Abdulrahim Yusuf, na ce da ita lokacin da na tuno da cewa Nuratu ma ta taɓa yi min irin wannan tambayar. Ni kuma sunana Bilkisa Ahmed, ta faɗa tana kallon titin wanda yake cike da ababen hawa kala-kala. A haka har muka ƙaraso ƙofar gidan Alhajin, wato mutumin da ya sa aka kulle mahaifiyata saboda kuɗin hayar gidansu da yake bin mu. Tun kafin Bilkisa ɗin ta daidaita tsayuwar motar ta sai ga Alhajin ya fito daga cikin gidansa yana kallon motar. Da alama so yake gano mutanen da ke cikin motar, sai dai abin ya ci tura sakamakon duhun da kowanne gilas na motar yake da shi. Bayan ta gama tsayar da motar ta buɗe ta fito kafin daga baya ni ma na buɗe na fito muka isa gare shi. Yana tsaye bakinsa a buɗe yana kallon mu yana mamaki, wataƙila mamakin da yake don ya ganni an kawo ni gurinsa a mota ne. Zan ci gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.